Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
A mai gida, ko za mu iya sanin waye kai?
Yauwa, sunana Aminu daga nan 'Yan Yobe State.
To, a matsayinka na matashi a kuma cikakken ɗan Najeriya, menene ra'ayinka akan abubuwan da mai girma ministan sadarwa da tattalin arziki na ƙasa ya yi ƙoƙarin, ko kuma in ce yunƙurin kawowa akan 5G network? Me ra'ayinka?
Eh to, gaskiya 5G network za mu amfana saboda uzurrurruka in sun tayi wataran ko nan banki in ka je in za ka cire kuɗi network yana wahala, amma kaga an samar da 5G, kaga komai zai kasance normal normal, ba wahala. Kamar da ko a waya haka in za ka yi uzuri wani lokacin network yana ma wuya saboda 4G ba shi da ƙarfi sosai, amma kaga 5G za su samar da yi mai ƙarfi ne kuma ƙasa za ta amfana, ko ba haka ba ne?
To, yanzu a matsayinka na matashi kuma ɗan Najeriya, musamman yanzu idan ka haɗu da ministan sadarwa ko kuma a ce PA sa, misali Injiniya Ibrahim Yakubu Nguru, wanne irin saƙo za ka miƙa musu ko kuma wanne irin fata za ka musu akan wannan ƙoƙari da
Eh to, gaskiya zan musu fatan alkhairi kuma zan jinjina shi mai girma PA ɗin kenan, saboda mutum ne mai son ci gaban garinmu, mai son al'umma, kuma yana da yawan kawo ci gaba, saboda tun da in ni dai ban taɓa ganin mutum mai matsayi a guri yana kawo ci gaba irinsa, saboda kamar su 5G nan, su makarantu da aikinsa ne, ko ba haka ba?
To, ganin cewa yanzu Najeriya ta cika shekara 61 daidai, kuma gashi wani ci gaba da ake so a kawo musamman ta ɓangaren 5G network, wanne irin farin ciki za ka nuna?
A'a, to ai gaskiya farin ciki na ba zai misaltu ba, saboda ba ni ɗaya nake farin ciki, saboda duk matasa irina suna farin ciki, haka ma'aikata masu banki su ma suna farin ciki, haka masu harkar dai sabis su ma suna farin ciki, saboda harka ce wacce kowa zai amfana, ko ba haka ba? To, na gode. Muna magana da